Lillahi rabbil alamin. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala cikin dukkanin al'amuran mu gaba ɗaya. Ya Allah ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Wannan aya mai girma tana kumshe da bayanin ladabi ga Allah subhanahu wataala, ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya tana kumshe ga girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da karrama annabi sallallahu alaihi wasallam, da sanin daraja da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ayi masa da'a, dan ayi biyayya gare shi, abin da yayi ayi, abin da ya ce ayi ayi, abin da ya hana a bari to a bari. Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ka zanki ƙaunar shi, ka zanki ganin girman shi, ka zanki ganin matsayin shi a cikin zuciyarka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah ta'ala ya ce waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma suka girmama annabi alaihi salatu wassalam, suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ba hasken da Allah ta'ala ya sabkar da shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗannan su ne waɗanda suke rabauta da gidan aljanna ranar alkiyama. Wani wuri Allah ta'ala ya ce dan ku ba da gaskiya da Allah, ku ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ku san matsayin annabi, dan ku san girman shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya aiko maku shi. Saboda haka wajibi ne musulmi ya girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da yake magana, to ya san irin maganar da za ya gayi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san rishin ladabi ga sauran mutane ba ɗaya yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah daga Allah babu wani sai shi, wurin girma, wurin ƙauna, wurin girmamawa. Duk wani mutum da kake girmamawa, in ka girmama shi fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ba mai imani ba ne. Domin girmamawa tana biyo bayan girmama Allah, sai girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka soyayya, haka sanin daraja, haka sanin matsayi, haka sanin girma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yafi na kowa bayan na Allah subhanahu wataala. Sai Allah subhanahu wataala a cikin wannan aya mai girma ya umarci bayin shi da abin da imani yake ɗauke da shi, imani da Allah, imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin imani yana ɗauke da yin aiki ne da umarnin Allah da kuma nisanta hanin Allah. Yana kumshe da yin aiki da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma hanin shi. Kuma bayi su zanki tahiya bayan umarnin Allah subhanahu wataala, zanki tahiya bayan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan koyarwa annabi alaihi salatu wassalam, cewa kuma dukkan al'amuran mu gaba ɗaya haka ne wajibi gare mu. Duk abin da za a yi, to mu san cewa Allah ya ce mu yi, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi. Da abin da za mu bari, mu sani cewa Allah ya ce mu bar shi, ko annabi ya ce mu bar shi. Matukar dai wannan abin addini ne, ibada ne, ba za mu ce ba sai Allah ya ce, ba za mu bari ba sai Allah subhanahu wataala ya ce mu bari. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kan mu shiga gaban Allah subhanahu wataala, kan mu shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kan mu faɗi sai ya faɗa, kan mu aikata sai ya aikata, kan mu ba da umarni sai ya ba da umarni, kan mu hana sai ya yi hani. Domin wannan shine hakikanin ladabi tare da Allah subhanahu wataala, shine hakikanin ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan shine alaman cewa bawa yana da arzikin duniya, yana da arzikin lahira. Bawa zai tsira a duniya kuma zai tsira ranar lahira. Da kubcewa wannan ladabin tare da Allah subhanahu wataala, bawa yake rasa arzikin duniya da lahira, bawa yake rasa nema ta dindindin ta duniya da lahira. Da zaran bawa ya rasa wannan ladabi tare da Allah subhanahu wataala, to ya rasa komi, ba zai samu komi ba, yayi asara, yayi bannan lokacin shi, yayi wahalar banza a duniya. Saboda haka dole ne mu tafi bayan umarnin Allah, bayan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan hanin Allah, bayan hanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan aya a cikinta akwai hani mai tsanani game da gabatar da maganan wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin duk lokacin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fito ƙarara ta bayyana, aka gane sunna annabi ce sallallahu alaihi wasallama, to wajibi ne a gabatar da ita, wajibi ne a bita akan magana kowa ne shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaban kowa, shi kadai. Allah subhanahu wataala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya bi Allah subhanahu wataala. Shi kadai ke da wannan, banda shi baya da na biyu, annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka da lokacin da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ta fito karara ta bayyana ta inganta cewa lalle ta hito ne daga bakin da baya ƙarya, ta hito ne daga bakin da baya faɗin son zuciya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai magana sai da wahayi. Annabi alaihi salatu wassalam baya magana da son zuciya. To wajibi ne abu wannan magana ta annabi alaihi salatu wassalam, a gabatar da ita akan magana koma wane ne shi. Sannan Allah subhanahu wataala ya yi umarni da jin tsoron shi gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wattaqullah. Tsoron Allah kuma, kamar yadda wani bawan Allah cikin bayan Allah ya fassara tsoron Allah, ya ce shi ne ka yi aiki da bin Allah subhanahu wataala, ma'ana ka yi biyayya ga Allah subhanahu wataala, ka aikata aikin alkhairi ala nurin min Allah, a bisa wani haske daga Allah subhanahu wataala, tarju thawab Allah, kana kwaɗayin lada wurin Allah subhanahu wataala. Ma'ana ka aikata ibada daga cikin ibadodin da Allah ya sanya ka, domin ibada ba a yin ta sai wadda Allah ya sa. Duk wanda ya ibada da Allah bai sanya shi ba, Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Mutum zai shiga cikin amilatun nasiba, mutum zai shiga cikin wa qadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an mansura. Ibada dole ne sai Allah subhanahu wataala ya ce a yi ta za a yi ta. Dole ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita, sa'an nan za ta zamantowa ibada karɓaɓɓiya wurin Allah subhanahu wataala. To wannan shi ake ce tsoron Allah. Wa an tatrukal ma'siya, ka bar tsoron, ka bar saban Allah subhanahu wataala, ala nurin min Allah, a bisa wani haske daga Allah subhanahu wataala, takhsha iqab Allah, kana tsoron azaban Allah subhanahu wataala. Saban Allah ma ba za ka samu ladan barin shi ba, dole sai in kayi dan Allah, sai in kayi dan jin tsoron kamun Allah subhanahu wataala. Dan Allah ya ce duk wanda ya saba mai to sai ya kama shi, sai ya hore shi, sai ya mai uquba. Saboda haka ka kaurace masaban Allah dan kan wannan uquba ta same ka. To akan haka ne zaka zamantowa mai jin tsoron Allah subhanahu wataala. Kenan tsoron Allah yi na yi ne, bari na bari, ka yi abin da Allah ya ce ka yi, ka bar abin da Allah subhanahu wataala ya hana ka. Sai Allah ta'ala ya rufe wannan aya mai girma da sunayen shi guda biyu masu daraja. Allah ya ce inna Allah sami'un, ma'ana Allah ta'ala mai yawan jin muryoyi ne gaba ɗaya. A kowane lokaci Allah ta'ala yana jin murya kowa, muryan halittun shi kaf, kuma Allah ta'ala yana jin su a cikin wuraren da suke ɓoyayyun wurare gare mu, a cikin wajajen da an ɓoye ba a gani, ba wanda ke ganin su sai su kadai. To Allah subhanahu wataala yanda yake ganin su kuma haka yake jin su. Allah ta'ala ya ce alim, Allah ta'ala masani ne, ma'ana sanin Allah mai yawa ne. Allah ta'ala ya san abin da ya bayyana, kuma Allah ya san abin da ya ɓoyu. Alimul ghaibi wa shahada, Allah masanin gaibi ne kuma Allah masanin bayyana ne. Allah ya san abin da ya riga ya gabata, duk abin da ya wuce gaba ɗaya Allah yana sane da shi, kuma da abin da zai zo nan gaba har zuwa babu ƙarshe duka Allah subhanahu wataala ya san me za ya faruwa. In duniya ta ƙare, Allah ta'ala ya san me za a yi bayan ƙarewar duniya, bayan an ƙare zaman, bayan mutuwa, bayan ƙarewar duniya, in an tashi Allah ya san me za a yi. Waɗanda za su tafiya aljanna Allah ya san wace irin rayuwa za su yi har inda babu ƙarshe a rayuwarsu, haka ma 'yan wuta. Saboda haka duk abin da zai zo nan gaba Allah subhanahu wataala ya san shi. Abin da yake dole ya faru Allah ya san shi, abin da baya yiwuwa ya faru Allah ya san shi, abin da yana iya halitta ya faru kuma yana halittan baya faruwa Allah subhanahu wataala ya san shi. Wayannan sunaye guda biyu da Allah subhanahu wataala ya rufe wannan aya mai girma da su, bayan Allah ta'ala ya yi hani daga gabata gaba gare shi, gabata gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ta'ala ya yi umarni da aji tsoron shi, To a cikin wannan akwai kwadaitarwa. Kama Allah subhanahu wataala da ya ce inna Allah sami'un alim, Allah ta'ala yana kwadaitar da mu ne akan yin aiki da umarnin Allah subhanahu wataala. Wa'ancan umarnin nuka na Allah gaba ɗaya da Allah ya ce mu yi mu yi, wa'anda Allah ya ce mu bari mu bari, waɗanda suke umarnin nuka ne masu kyawu, hani hani ne waɗanda suke suma maɗaukaka, ladubba ne kyawawa masu ɗaukaka masu daraja da Allah subhanahu wataala yana kwadaitar da mu cewa mu yi aiki da su, shine alkhairi a cikin rayuwarmu, da shine za mu samun tsira, da shine za mu rabauta da gidan aljanna ranar alkiyama. Kuma akwai ban tsoro daga rashin yin aiki da maganan Allah subhanahu wataala. Ma'ana kamar Allah na cewa yana jin kuma in kun yi abu mai kyawu, in kun faɗi alkhairi ya sani, in kun faɗi sharri ma ya sani. Ma'ana in kun faɗi abin da yake so ya sani, in kun faɗi abin da ba ya so ma Allah ya sani. Tsoro ne Allah yake ba mu, kuma yana kwaɗaitar da mu. Tunda yana sauraron mu sai mu faɗi alkhairi, tunda yana sauraron mu kan mu faɗi sharri, tunda yana ganin mu ya san da abin da muke, to mu yi ƙoƙari mu aikata alkhairi. Da haka wannan aya mai girma Allah subhanahu wataala a cikinta ya koyar da mu babban ladabi cewa mu zamanto masu girmama Allah, masu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin girmama Allah da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kakkai sai yayi, kakka faɗa sai ya faɗa, kakka yi umarni sai yayi umarni, kakka hana sai yayi hani. Wannan yana daga cikin cikakken ladabi ga Annabi alaihi salatu wassalam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana san girmama Annabi alaihi salatu wassalam sama ga kowa bayan shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Allah ka raba mu da yunwa da talauci, ka ba mu arziki da wadata. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka hada mu da su gidan aljanna, Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da ƴan matan su. Allah ka ba ƙasashen mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah subhanahu wataala ka kawo mana ƙarshen duk wata fitina da ke faruwa a cikin ƙasashen mu ya Allah. Allah muna roƙonka shugabannin mu Allah ka ƙara gyara mana su ya Allah. Duk abin da za su yi ya Allah ka sa su yi wanda zai amfane mu ya Allah. Duk abin da za su yi cutar da mu ya Allah ka hana su aikata shi ya Allah. Allah ka kame hannayensu daga aikata shi ya Allah. Muna roƙonka ya Allah jami'an tsaron mu duk inda suke Allah ta'ala ka kare su ya Allah. Allah ka tsare su ya Allah, da mu da su gaba ɗaya Allah kai ne mai tsaron mu ya Allah, ka tsare mu gaba ɗaya ya Allah. Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri ya Allah, ka kare mu daga makircin masu makirci ya Allah. Allah ka kare mu daga kaidin masu kaidi ya Allah. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi ya Allah, kaskantar da kafirci da kafirai ya Allah. Allah ka ƙara musulmi haɗin kai ya Allah, da tausaya ma juna, da taimakon juna, da girmama juna, da ainihi son juna ya Allah. Allah subhanahu wataala da abu mai kyawu ka haɗa mu da shi ya Allah, duk mara kyawu Allah ka raba mu da shi ya Allah, ka raba mu da zaman banza ya Allah. Allah ka kawo mana aiki mai albarka, ka kawo mana kasuwanci mai albarka, Allah ka kawo mana abin yi mai albarka. Allah ka sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Allah kai mu gidan aljanna ya Allah. Allah ka tsare mu daga wutar jahannama ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani sai ya tsaye da sallah.